Assalamu alaikum warahmatullah. Guys, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokacin. A wannan bidiyon, kusance bidiyo ne mai matukar muhimmanci. Bidiyo ne wanda zai baka damar da zaka iya samun kuɗi na tsawon rayuwar kama baki ɗaya. Ba wai na wani a ce sai ka yi wani task ba ko wani survey ba. So wannan hanya ce wadda zaka iya samun kuɗi ta kuma ka dogara da kanka ta hanyar wannan wato method ɗin da zan na muku. Wannan wani method ne zan yi muku bayani akan shi? Method ne wanda wato insha Allah wani course zan ɗauko muku akan website, ma'ana website, kirkirar website, blog website. Kusa da cewa muna da kalan website daban-daban wa'inda za mu iya yin abin nan da su, wanda ake kirkira a cikin wato wannan duniyar. Website kala-kala ne, amma za mu tsaya akan blog. Muna da wato entertainment website da muke buɗewa, da kuma magazine da news, da kuma wato single page, wato ma'ana landing page kenan. So duk za mu kira, da kuma wai abin nan, da kuma e-commerce da dai sauransu baki daya, da business, social media, education website da kuma na form. So a wannan bidiyon za mu yi magana ne akan blog website. Me ake ce ma blog website? Blog website website ne wanda zai baka damar da zaka posta abu a cikin wato abin ɗinka. Blog zai baka damar da zaka yi posting, kuma posting na news haka, wanda in kai posting kamar irin na articles, na wasu rubutu haka, kamar dai news haka, zaka posta ya kasance yana tafiya, ana samun followers a ciki, visitors a ciki. So kamar dai in ce kawai magazine website kenan. So website ne wanda zaka samu news haka a cikin, wanda zaka ɗora news, wanda zaka yi posting news ko kuma wasu dai product naka wanda kake wato abin nan. So abin is dependent da kai ka ɗauke shi. So shi ake kira da blog website. Website ne mai zaman kanshi, amma blogger ake kiran shi. So kasancewar website da dama, kun san da cewa a website akwai WordPress, akwai kuma Joomla website, akwai kuma abin da ake kira da Blogger website. So za mu yi amfani da method ɗin Blogger website. WordPress kasancewar sai an sai hosting, hakan yasa na ga cewa yana da kyau muku bidiyo, domin akwai wanda ba su da halin da za su iya sayan hosting. Sannan kuma yalai zan yi muku bidiyo akan wani website wanda shi kuma zaka iya samun hosting kyauta idan ka sai domain. The firstly, abin da zaka yi shine zaka fara sayan domain. Menene ake ce ma domain? Domain shine kamar address of inda kake tafiya kenan. Menene address? Address shine ma'ana wato duk wanda ya ma kwatance, aka kwatancen ka ga matsayarka, to shi ake kira da address. Ma'ana ga matsayarka, wato ga inda kake kenan. So wannan shi ake kira da address, wato matsayarka, inda kake kai kenan. So shi ake kira da address, wato wanda duk in wani tashi za a mai kwatance a ce je ka wurin wani haka. So shi ake kira da address. Me ake ce ma hosting? Hosting shine wato kamar gida ne haka, kun gani, kamar gida ne za a baka wanda za ka iya ɗuɗɗura kaya, kai ta lallafka kaya, wanda za a ce yana da adadi, kamar za a baka shago wanda za a ce duk shekara za ka biya kaza. Shi ake kira da hosting. So in this case za mu yi magana ne akai, in this video za mu yi magana ne akan Blogger website, ba za mu yi magana akan WordPress ba sai mun gama course din Blogger website. So amma abin da nake so da ku shine, duk wanda ya kasance farkon zuwan shine a wannan YouTube channel din, kada ku manta da yi mana subscribing da sharing da liking. Ku yi mana comment a ƙasa da liking. Wannan shi zai ba mu damar ƙwarin gwiwa ganin cewa ya kamata mu ci gaba da yi muku tafiya akan yadda muke, wato ma'ana zai ba mu ƙwarin gwiwar da za mu ci gaba da kawo muku irin wa'innan bidiyoyin haka. So hidimar website ana samu da shi sosai da sosai. Akwai kamfanonuwa da dama da suke fara biyan mutane kuɗaɗe da su, kamar irin su a Google AdSense, Adsterra, Monetag da kuma wato Ezoic da kuma Advertiser yake wane ne ma. So ga dai sunan da dama, kawai sun fi kwara 1000 wayanda za a fara biyan ka. So wannan Blogger website din zai baka damar da za ka yi hosting, za a baka hosting kyauta, za a baka free domain kyauta, sai dai domain din Blogspot ne. So amma dai is normal ga kai dai wanda za ka fara abin daga farko, za ka fara fin samu a nan guraren. So kasancewar yanzu za mu yi muku bidiyo ne akan wannan kenan. So bari in canza date ɗin nan. Kasancewar yanzu za mu yi muku bidiyo ne akan abin da ake kira da Blogger, hakan yasa za mu fara step din akai akan Blogger. So amma dai na faɗa muku cewa domin ci gaba da wannan kawo muku update ɗin nan, ku yi mana liking sosai, muga kuma bidiyon yana tafiya kamar irin viral ina haka, kuna yi mana like, kuna yi mana sharing ɗinsa. So za mu ci gaba da kawo muku hanyoyi makamanta irin wannan. Idan kuka ƙirƙiri website, za mu yi ta kawo muku hanyoyin da za ku dinga samun kuɗi da shi. Website yana da hanyoyi da dama da za ke biyan kuɗi da shi, wanda ba wai dole sai ta ma wani kamfani ba. Akwai hanyoyi da dama da za a iya biyan kuɗi da shi, za a biya ka. Akwai kuma irin Kai, website daban ma da dama dai abin nan din yake. So a wannan bidiyon, bidiyo ne akan introduce about wato me ake ce ma website kenan. Blogger website din ne muku bayani akan shi, yanda tsarin sa yake. Shi blogger website, kamar yadda ne muku bayani akan shi duk. So za mu tafi a cikin bidiyon na blogger website kai tsaye dai. Abin da ya kamata ka fara yi kai a matsayinka na wanda kake son buƙatar ka buɗe blogger, kamar yadda na faɗa muku, za ka je kai searching ɗin wato Google, Gmail. Ka je ka sa Gmail kenan, ka loga Gmail a cikin wato a cikin browser ka. Misali yanzu ga browser mu nan, za mu ce za mu je mu loga email a cikin ta. Kaka damu da wai kwamfuta muke using da ita, za ka iya using da kwamfuta, za ka iya using da wayar Android, iPhone da komai da komai dai. So duk za ka iya bi abin da su. So kai tsaye abin da za ka yi, za ka je ka buɗe email ne, za ka ce create an account, ma'ana ko create an account business ko wato workers. Za ka iya sa for abin nan my personal users. So za ka iya tafiya a hakan, za ka iya ɗaukar business ɗin daban. Kowane is normally zai iya buɗe maka blogger website. So kai tsaye nan kawai za ka sa sunanka da last name. So na san ma wasu da dama sun san yadda ake buɗe Gmail account. So na san da dama wasu sun san yadda ake buɗe Gmail account, ba ma sai an yi magana ba. So kai tsaye abin da za mu yi, akwai link da na je ƙasa ƙasan bio description ɗin nan, amma kuma idan za ka iya a cikin bidiyon nan kana kallon yadda nake, so kai tsaye za ka shiga cikin wato abin da ake cewa blogger. Idan ka saita website, ka saita Facebook ɗinka, kai ka saita wato Gmail ɗinka, kai tsaye nan ba zai tambayi ka yi sign up ba, sign in ɗin nan ba. So ko a waya ce zai wuce da kai, kana dannawa ka zo kan nan guraren kan create blogger ɗin, ko kuma ka zo kan sign up, sign in ɗin nan. Kana danna kan sign in ɗin nan, so yana nufin kamar za ka yi existence ɗin account ɗinka ne nan. Misali kana da account kenan, za ka yi existence ɗin shi. So amma yanzu for now mu za mu buɗe ne blogger kamar misali haka. So abin da za mu yi yanzu next shine za mu shiga kai tsaye blogger. Kamar yanzu haka za su ce create your blog professional, publish your position, so fashions your way. Okay, so kai tsaye abin da za mu zo za mu danna kan wato wannan create your blogger. So me yake ce ma create your blogger? So da aka ce create your blogger, ana nufin ka kirkiri blogger ɗinka. Sai nan kun ga kamar yanzu yadda ce muku, inda email ba za su tsaya tambaya ku ba, sai dai su wuce da ku akan address da sauransu baki ɗaya. So yanzu zaka yana da kyau ka yi sign in ɗin email kamar yanzu yadda muke gani haka. Kai tsaye abinda za mu yi, za mu yi ƙoƙari mu ce za mu yi sign in email. Misali mu sa Hausa, mu gani, Hausa Tech. Okay, kamar yanzu Hausa Tech, sai mu sa H. So za mu ce da shi kenan. Wannan shine Gmail din namu wanda za mu using da shi while lokacin da muke buƙatar mu buɗe wato blogger website. Sai nan za su ce mu sa password a cikin wato wannan kenan. So za mu zo mu yanzu mu sa password ɗinmu domin a mu yi confirming din cewa wannan shine password ɗinmu. So abinda za mu yi, sai mu zo mu sa password ɗinmu. Okay, sai mu so bari mu abin nan buɗe, sai mu sa. So kamar yanzu haka idan muka sa email ɗinmu, okay, run. So okay, so ina sa email ɗina ne nan a nan. Okay, first, okay, so okay, so kamar yadda kuke gani haka, yanzu password ɗin namu ya tafi kenan. Za su ce za su tura verification code saboda tabbacin cewa ni ne. So kai, wayyo Allah, mutanen nan. So bari mu confirming ta number waya domin su wannan ɗinmu. So wannan idan kana da email ɗin ka saita, kai ba buƙatar sai ka zo ka yi wani stealing ɗin wani abu a nan guraren. Kawai yanzu email ɗinka za ka zo ka loga wanda za ka using da shi a cikin wato wannan abun ɗin kenan. So password ɗin kawai za ka loga a ciki. So faka faka, bari mu loga mu gani. So faka faka za mu ga stick h. Ok, bari mu canza different way. So mu loga wannan email ɗin. Let's say ku ɗan jira mu ɗan loga email ɗin nan yanzu. Ok, a mu ga. Ok, wannan shine email ɗin namu yanzu. So za mu wuce haka domin confirming ɗin password ɗinmu kenan. So muna zuwa nan guraren, za mu ce bari dai mu buɗe nan guraren mu ga yadda abun ke tafiya. Faka faka. Ok. Oh, to laihina ne kenan. Ok.
Okay, I'm sorry, sorry, sorry. Okay, so yana ga wannan shine last password din namu wanda za mu using da shi kenan ya wuce. Okay, so yanzu mun gama sa email ɗinmu, mun yi login email ɗinmu a yanzu haka. So abinda za mu yi kawai, za mu ce muna buƙatar canza password. A mu tai kawai continuation, ai na riga na san shi, na mantuwa ce. Okay, so yanzu kai tsaye zai mana redirecting zuwa wato abinda ake kira da kai tsaye cikin website ɗinmu da zai ce mu kirkiri wato titles. So wannan titles ɗin, kamar in ce muku idan kai searching ɗin abu, titles kusan in ce muku, bari mu dan cancel din wannan abu. Titles kamar sunan abin kenan, sunan website ɗin, ba wai address ɗin ba, sunan wato shi abin nan ɗin kenan, website ɗin naka. So za mu iya sa mai Hausa Tech. Okay, so idan muka sa Hausa Tech sai mu wuce kawai next. Sai nan shine address ɗinmu wanda za mu use da shi, sai mu sa Hausa Tech, Hausa Tech. So za ka iya sa wasu da dama a ce maka an karɓe su. Misali yanzu kuka duba, za su ce wannan address ɗin baya available, wannan address ɗin da nake so. Wannan shine abin da ake ce ma wato domain kenan. So wannan ya kasance suna da subdomain ne, shi yasa aka ba mu complete for free din shi. So za ku ga Blogspot ne, ga nan blogspot.com. So yanzu da za mu iya mu canza wani abun namu, za a ce babu shi, sai mu ce bari mu ƙara wasu namba a gaba. Misali yanzu sai mu ce bari mu ƙara da S ɗin nan. Ok, so kun ga wannan ya bar yana available kenan. So wannan address ɗin yana available, Hausa Tech H. So za bari mu sa huɗu mu ga. So kun ga huɗu ma tana available, Hausa Tech. Ok, za mu ga tufa. So 2 ma za mu ga tana available. So idan ka ga wannan abun ya hito dan jannan na ƙasa, za ku ga cewa haka na nuna ba ta available. Misali yanzu da zan ce bari in sa 1 ɗin, za ku ga an ce mu currently wannan dai address ɗin an riga an using da shi. So idan muka ce kuma za mu danna na biyun nan, shine zai ba mu damar hakan, Hausa Tech 2. Okay, so kai za mu ta next. Idan muka ce next, za a ce display name, wato sunan da zai yi displaying a cikin wato header ɗinmu, wato a cikin gefen bidiyon mu, kamar in ce a gefen nan gurin, a gefen wato website ɗinmu. So kai tsaye za mu sa shi ma Hausa Tech, Hausa Tech, sai mu sa for update. Ok, so wannan shi za mu bari ya hau a kai akan wato address ɗinmu, sai mu wuce kawai just finish. So muna wuce nan guraren, kai tsaye zai kasance kawai yayi directing ɗinmu zuwa address ɗinmu, wato mana yana nufin mun yi completing ɗin ƙirƙirar website. So website ɗin bai da wahala. So display name, a'a, so network na ɗan bamu matsala, processing. So okay, so ga nan yanzu sun mana create, za ku ga sun ce blog created. So wannan hakan na nufin kenan blog ɗinmu ya yi creating yanzu anan, ya riga ya zamo available, an yi creating ɗin shi. So yanzu ya kasance babu posting, babu komai. Ga wurin abin nan ɗinmu nan, nan shine wurin statistic, wato ma'ana status ɗinka, wurin da za ka ga adadin mutane wasu kama posting, followers ɗinka nawa ne, sannan kuma posting ɗinka nawa, duk ga nan duk za ka gani a nan. Nan kuma in za ka yi posting ne, ga nan posting, nan kuma comment, nan kuma wurin da zaka fara samun kuɗi da shi kenan idan ka kai abin nan, connecting to AdSense kenan. So za mu connecting din shi da AdSense. Nan kuma page ne, wato irin su wajen su about da dai sauransu baki ɗaya. So sai kuma nan wurin setting ne da za mu saita wani abu. Nan kuma wurin themes ne, wato ma'ana template, themes kenan. So themes suna da wanda suka bamu, amma kuma akwai wanda zaka iya saye, akwai wanda za kuma ba za ka iya sayen shi ba, sai dai kasance kawai wato kyauta za a baka shi. Akwai na saye, akwai kuma na kyauta. So amma insha Allah idan muka zo next video mu da za mu yi muku a next video, shi ma za ku complete yanda zan baku wato website ɗin da za su baku wato abin nan, ya zan ce muku, website ɗin da za su baku free abin nan, free themes, wato mana free template. Sannan kuma akwai premium template shi ma da zan muku giveaway ɗin su masu kyau, inda za su baku damar da za ku iya wato customizing ɗin website ɗinku. Yanzu kai tsaye za mu iya cewa review your blog. Idan muka ce review, za su ba mu, bari ku ga address ɗin da za su ba mu. Kun ga ganin address ɗinmu, Hausa Tech 2 Blogspot. Kun ga sunan da na yi muku bayani akan shi ya fito. Sannan nan ma ga yanan sunan ya fito a cikin titles ɗinmu kenan. Za ku ga ne Hausa Tech, ga nan ya fito. So nan hakan nan ba wani posting kenan da aka yi. Nan kuma shine wurin face ɗinmu da sauransu da komai da komai a nan ciki. Yanzu kai tsaye mun gama wato posting ɗin website ɗin, mun gama ƙirƙirar website ɗin har ya hau kan Google. Wannan baya buƙatar wai a ce sai ka yi wani jinkiri na wasu abubuwa kamar hosting ya dan baka lokaci.
So wannan ba buƙatar wannan. A moment kawai zaka fara making ɗin profit a cikinsa, a cikin wannan kenan. Wannan Blogspot ɗin shi kanshi kuma akwai bankunan da suke karɓar shi wanda ba dole ka sai domain ba, a wato ma'ana kamfanonuwa kenan, ba dole ka sai domain ba. So akwai yanda za ka yi a nan ciki. So duka duka ina ga a wannan bidiyon dai haka za mu tsaya da ku. Mun nuna muku yadda ake kirkirar wato Blogger website da kuma yadda zai hau kan hosting da kuma free domain. So insha Allah yanzu a next video za mu yi muku bayani akan yadda za ku yi wato ma'ana customizing din shi da kuma yadda za ku fara wato posting. So customizing dai zai ɗauke mu a tsawon lokaci gaskiya, saboda shi customizing yana da ɗan abu, amma zan nuna muku yadda za ku yi posting da titles, yadda za ku tsara su ta yadda za ku fara samun kuɗaɗe da su. Sannan kuma za mu yi muku bayani step by step, za mu yi guiding ɗinku har zuwa inda za ku fara samun kuɗaɗen da su. So na san wasu da dama abin da zai ta ba su ya kenan. So ka ku damu, insha Allah in dai ku yi mana liking ɗin wannan YouTube channel ɗin namu na Hausa Tech, kuma kuka yi mana sharing, muka ga kun yi comment da sauransu dai, kun fahimci wani a wanda bai gane bai magana. So insha Allah za mu ci gaba da kawo muku update makamanta irin wannan. So duka duka anan za mu dakata da ku a wannan bidiyon, sai da mu haɗu da ku a next video. Okay, see you in the next video. Fine, mun gode, sai idan mu haɗu da ku. Okay.